To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubban gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu daidai wannan lokaci biskan wannan tasha ta Tech Dida TV. So yau mun zo ne mu gwada muku ta yadda za ku haɗa WhatsApp da Facebook wuri guda ku yi amfani da su a lokaci guda. So kar ku manta, wanda bai danna subscribe ba ya danna mana subscribe a ƙasa wannan bidiyo, sannan ya mana like domin gar bidiyo na gaba ya wuce shi. Mun gode.
So yanzu ta yadda za ku farawa, za ku buɗe application ɗinku wanda za ku fara amfani da shi kamar haka. Yanzu nan zan buɗe Facebook kamar haka. Sannan za ku danna wannan bouton, za ku yi bloquer shi 2 secondes ko 3 secondes. Bouton wannan da kuke gani kamar haka, za ku danne shi. Idan ya baku kamar hakan ga, sai ku je ku ɗauko application ɗinku na biyu wanda za ku yi amfani da shi kamar haka. Kun gani? Yanzu nan za ku yi amfani da abu biyu, Facebook da WhatsApp kuma. Kuna gani? Yanzu kun gane Facebook, za ku diba ku gani duka abubuwan da aka yi muku. Kun gani kamar haka. Sannan shi ma WhatsApp za ku iya aika saƙo kai tsaye duka hakan ga duka cikin wannan tsarin ku. Za ku iya aika saƙo kamar hakan ga. Har da shi ma Facebook, idan kuka dama za ku iya aika wani abu ko kuma duka da abin da kun ga kun ga dama. Sannan kuma akwai masu amfani da WhatsApp biyu cikin waya guda. Shi ma hallau dai za ku iya yin kamar haka. Na farko, ku je ku buɗe WhatsApp ɗinku guda kamar haka. Sannan hallau ku danna wannan bouton 2 secondes kamar haka. Za ku je ku ɗauko WhatsApp ɗinku guda kamar hakan ga. Kun gani? Yanzu wannan namba na ne. Shi ma hallau zai iya aika ma wancan lamba na guda, for example kamar haka. Kamar haka. Kun ga saƙon gashi nan ya zo. Gashi nan. Sannan bayan WhatsApp za ku iya haɗa Facebook da Instagram ko kuma da sauransu dai, abubuwan da kuke buƙata za ku iya haɗa wuri guda. Mun gode. So wanda bai danna mana subscribe ba, ya danna mana subscribe domin gar bidiyo na gaba ya fice shi idan mun ɗora. Mun gode.